الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Barkamu da sake saduwa a majalisunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdulrahman bin Auf, wanda aka fi saninsa da Markazin Sunna, a cikin wannan gari namu mai albarka na Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, a wannan lokaci na bayan sallah azahar a wannan rana ta Alhamis. A yau muna 29 ne? Muna 29 ga watan Jumadal Ula na shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da yau 20 ga watan Nuwambar na shekara ta 2025 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da tafsirinmu, wannan shine majalisi na 300 da nawa? Da 57. Na'am. A yau insha Allah za mu tashi Suratun Rum. A cikin jerin surorin Alƙur'ani ita ce sura ta 30 daidai, wanda Suratun Rum sura ce makiya, wanda tana da ayoyi 60 daidai ko kuma 59 a wani lissahin wata ruwaya, aya 59, amma a ruwaya ta Hafs tana da ayoyi 60 daidai. Suratun Rum kamar ɗaya daga cikin sauran surori waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke buɗe su da huruful muqatta'a. Huruful muqatta'a, tafsiri ingantacce abinda jamhurin malaman tafsiri suka tayi a kai, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Duk da wasu malamai sun yi bayanai ko suna yi su ce kaza da kaza, amma magana mahi rinjaye shine Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Allah shine mahi sanin abin da yake nihi da wannan haruffa. Wannan sura, waɗansu daga cikin sashe na mufassirin sun ambata cewa sababin nuzul ɗinta ai tattaunawa ce ta gudana tsakanin Abubakar Siddiq da mushrikai a bisa bayani akan Farisa da Rum. Farisa mushrikai ne. In an ce mushrikai, ma'ana waɗanda suke bautar wani Allah wanda ba Allah ba, ba tare da wani littafi sabkakke daga wurin Allah ba. Su kuma Rumawa su ne Kiristoci, suna bautar Allah da wani abin da Allah ya sabkar ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam, duk da cewa sun jujjuya, sun caccanza waɗansu abubuwan da ke cikin abin da Allah ya sabkar ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Na'am, hatta sunan na Kiristanci, Annabi Isa bai zo da Kiristanci ba, Annabi Isa ba abin da ya zo da shi illa Musulunci. To tattaunawa ta gudana tsakanin Abubakar Siddiq da su akan cewa Farisa ko Rumawa za su rinjayi Farisa. Duk da wannan magana, magana mai tabbata cewa bata tabbata ba, cewa wannan shine sababin nuzul na sabkan wannan sura, cewa an sa jinga tsakanin Abubakar da mushrikai, ni zan sa kaza in Rumawa su za su cin nasara.
In kuma Farisa su za su rinjaye, to su ma mushrikai sun sa kaza. To wannan magana bata inganta ba. Na'am. Hatta dida wasu daga cikin malamai sun kawo, amma har kullum abin da yake da kyau ɗalibin ilimi ya sani, ba wai duk abin da ka gani rubuce cikin littafi ba kawai shi kenan. A'a, ya inganta ko bai inganta ba. A ingantuwarsa za ta sa a karɓe shi, rashin ingancin shi dan an rubuta cikin littafi ba dole ba ne zama dalili. To amma ka san waɗanda ba su da fahimta, su dai in sun ga abu cikin littafi kawai shi kenan. A'a, sai in ya inganta. To wannan magana cewa la asla laha, ba ta da asali. Na'am. Wannan har yau waɗansu daga cikin mufassirun suka ce ai Kisra ya tura runduna zuwa ga Rum, sarkin Farisa kenan, ya shugabantar da wani mutum akan wannan runduna ta suwa ta Farisa, ana ce mai Shaharizan ko Shahariza. Ya tai har ya je ya samu Rumawa, ya je ya samu nasara a kansu. Rumawa su ne a matsayin musulmi gabanin aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su suke bisa bauta ta abin da Allah ya sabko daga sama, su kuma Farisawa masu bautar wuta ne, mushrikai ne. To sai wannan ta sa musulmi ba su ji daɗi ba, sahabbai da manzo sallallahu alaihi wasallam ba su ji daɗin cewa ba an rinjaye mutanen da suke addini da ya zo daga wurin Allah, a ce masu bautar wuta mushrikai sun rinjaye, sai ba su ji daɗin wannan ba. Na to akan wannan sahabbai sai suke hwata idan Allah Maɗaukaki ya sake gama wata gamuwai, to Rumawa su ci nasara akan Farisa. To sai ka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara haka ɗin. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura kamar sauran surori da Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Na'am.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alif lam mim. Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Allah ce gulibatin Rum, ai an rinjayi Rumawa fi adnal ard, ai a guri mahi kusa ga jaziratul Arab, ma'ana lokacin da su waɗancan tawaga suka taho, ai ƙalƙashin Sabur Malik Furs, suka taho har zuwa bilad Sham, wa ma walaha min bilad jazirat wa aqasi bilad Rum, ma'ana suka taho nesa har suka taho kusa da garuruwan waɗannan Rumawa.
Allah ce wa hum min ba'di galabihim, amma su Rumawa min ba'di galabihim, bayan an rinjaye su, to saya galibuna, su ma za su yi rinjaye. Ma'ana bayan da Farisa suka zo suka rinjaye su, suka yi nasara a kansu, to su ma insha Allahu nan gaba za su zo su rinjayewa, su rinjayi Farisa. Allah ce fi bid'i sinin, a cikin waɗansu shekaru kusa. Bidi shine daga shekara 3 zuwa 9, shine ake ce ma bidi. Allah tabaraka wa ta'ala ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, ai na Allah ne dukkan al'amurra, min qablu tun gabanin haka ɗin, wa min ba'du da bayan ma haka ɗin, ma'ana min qabla an yughlibahum, kamun a rinjaye su da ma bayan wannan. Allah ce wa yawma idhin, a wannan ranar, ranar da musulmi za su rinjayi kafirawa, ranar da Rumawa za su rinjayi Farisawa, ya furahul mu'minuna bi nasrillahi, mu'minai za su yi farin ciki. Ma'ana mu'minai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sabansa za su ji daɗi, za su yi farin ciki da wannan bi nasrillahi, da taimakon Allah. Yansuru man yasha'u, Allah subhanahu ta'ala yana taimakon wanda ya so, wa huwal azizur rahim, shi Allah mabuwayi ne mai jin kai. Allah ce wa'adallahi, shi alƙawalin Allah, ma'ana wannan cin nasarai ta mu'minai akan kafirai alƙawalin Allah ne. Shi kawai Allah la yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah baya saba alƙawali in yayi. Walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Allah maɗaukace ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, su mutane suna masu sanin zahirin duniya ne. Ma'ana zahiran min alhayatid duniya, rayuwar duniya, abinda ake gani madiya ta duniya, abinda ake gani na ido, na a gani a taɓa, su mutane shi suka yi damuwa da shi. Amma abinda ya zamanto na Allah ne, abinda zai zamanto lahira ne, shine Allah ce wa hum su anil akhirati, game da lahira, ghafilun, sun gafala. Kuma ka dibi rayuwar mu ka gani, game da rayuwar duniya mun yi damuwa da ita, mun yi ɗaukar lokaci mafi yawa mu bata, ko da muna ba lahirai, to zaka ga mafi yawan lokutanmu yana tahiya ne wurin neman duniya, ba wurin neman lahira ba. Haka ne ko ba haka ba? Mun yi shagaltuwa da ita wa ita duniya sama ga lahira. Kuma wannan menene? Adamul yaqini ne, rishin yaƙini ne da Allah. Ko da dai ka yarda ɗin, to za ka ga dai yaƙinin sama-sama ne haka. Haka ne, inda za ka fahimci haka, ka dibi duk aiki na Allah da aikin duniya, wane hewan jama'a?
Aikin duniya.
A? In aka zo neman duniya da neman lahira, wani aka hiba mahimmanci?
Aikin duniya.
Aikin duniya shi maka hiba mahimmanci. Ko ka ce ko kakka ce, ko ka yarda ko kakka yarda, haka ne. Ko? Na'am. Bari in buga muku misali, da misalin la'alla ƙin daɗi. Dibi tarewan muna a masallaci. Ko? A tattaruwanmu da muka yi sallah nan, ka ɗauka cewa cikin kashi nawa za ku ɗauka kenan?
Kashi 5.
A?
Cikin kashi 5.
Ɗaya cikin biyar ko?
A bar shi ma ɗaya cikin.
Mutai ɗaya cikin biyar, malam. Kashi ɗaya cikin biyar, domin da yawa wasu ba nan suke sallah ba, karatun ne yake kawo sai sun yi sallah nuri su zo. Su masallatan suna yana.
Shi ana zaune ana hira.
A? Neman?
Neman abinci shi ma yana da nashi matsayi. Ana fahimta? Nan kuma neman mine ake? A neman mine ake nan kuna ba ku gai lahira. Neman tuwo shi ma haƙi ne a kanka, neman lahira shi ma to, amma wanda muka yi ba muhimmanci? Neman tuwo ɗin, neman duniya mun yi ba shi muhimmanci. Haka ne ko ba haka ba? Dibi awoyin rayuwarmu a wuni, awa nawa ne yake gare mu? Awa 24. Cikin awa 24, awa nawa ce muke hidda mu ba Allah? Aya hidda, tunda ai ba sallah bace kadai muke yi akan maganar abin nan. To wannan shine ya alamuna zahiran min alhayatid dunya. Wannan ana magana da kafirai, amma wannan in kai kalli hatta musulmin haka ne. Mun yi kulawa da rayuwar duniya, mun yi ba ta muhimmanci. Yanzu bayani ake yi na neman taimako da ba da dukiya, haka ne ko ba haka ba? Abinda muke ɗauka mu sa asusun lahira ɗan kaɗan ne ƙwarai ma sama ga abin da muke sawa cikin sha'anin duniya. Haka ne da Allah ko ba haka ba? Abinda kullum zan ɗauka in sama wayata na kuɗin kira da mega, ko wani ya ce a to ai sha'anin kasuwa ake, ai wata mega ba sha'anin kasuwa bacci muke da ita, shagaltuwa ne da abubuwa da, ko ba haka ba? Shi ya yawa sama ga abin da nake ɗauka in sa cikin asusun lahira. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Ma'ana rayuwar duniya ita muka yi gani zahiri, ita ce kake gani a yanzu da nasa kuɗi na nan za su koma kaza, amma ita lahira kai haba, ko ma haka ne ko ba haka ba, yaƙini akwai raunin yaƙini. Allah ta'ala ya ce hum anil akhirati, amma game da lahira hum ghafiluna, su gafalallu ne. Imam Ibn Kasir rahimahullah ya ce nazalat hazil ayatu, waɗannan ayoyin sun sabka ne hina galaba Saburu maliku Furs ala biladi Shami, lokacin da wannan sarki Sabur yayi rinjaye akan ƙasar Sham, wa ma walaha, da abin da ke gehenta, min biladil jazirati, na yankin jazira, wa ƙasi biladin Rum, da wurare, ma'ana wanda wuri ne wanda yake yana da nesa da ita ƙasar Rumawa ɗin. Amma ta yadda watsarra Hirƙala malikun Rum hatta alja'ahu ila Qustantiniya, yanda shi Hirƙal malikun Rum yayi suka, ma'ana suka yi ta abin gaɗin sa sai da suka kawo su har zuwa Qustantiniya, wa hasarahu fiha muddatun tawila, ko ya zo ya tsare su tsawon lokaci wanda yake mai tsawo. Sun ma'adatu daulatu Hirƙala kama sayati, ko kenan bayan Farisawa sun masu wannan, to su kuma daga baya suka zo suka takura su, suka tsare su, suka yaƙe su. Bayan wani lokaci mai tsawo, sannan daular Hirƙal, shi malikun Rum kenan, ta koma kamar yadda take. Bayan can an ɗaiɗaita ta, bayan an zo an yi nasara, Farisawa sun yi nasara a kanta. Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce game da waɗin Allah alif lam mim gulubatin Rum fi adnal ardi, ƙala ya ce gulibat wa ghalabat. Kenan kana al-mushrikuna yuhibbuna an tazhara Farisu ala Rumi, mushrikai su sun kasance suna ƙamnar Farisawa sai rinjaye akan Rumawa. Saboda ni? Saboda dukkansu masu bautar wani Allah ne, dukkansu suna mine ne? Suna bautar wani Allah wanda ba Allah ba. Su kuma Rumawa suna bautar Allah, suna cewa abi addinin Allah, abi addinin da Allah ya aiko annabin Allah da ita. Ana fahimta? Da su da mu'uminai sai suke kama da juna.
An fahimta? Dukkansu masu kira ne akan a bauta ma Allah shi kaɗai. Ai dukkansu addini ne na mi na sama, addinan da suka zo daga wurin Allah. Su kuma Farisa suna bautar wuta, addini ne wanda ya taho daga wurin wa? Shedan. Haka su ma mushrikai masu bautar gumaka na mutanen Makka a zamanin, su ma suna bautar gumaka ne, bauta ce wadda ta zo daga wurin wa? Daga wurin shedan. To sai ya zamanto suna ƙamnar juna.
Da mu'minai da Rumawa.
Kenan sai ya zamanto mushrikai suna son Farisa ta yi rinjaye, ta rinjayi Rumawa. An fahimta? Saboda mi? Li'annahum ashabu awthanin, domin dukkan su ma'abuta bautar gumaka ne. Wa kana almuslimuna, suka musulmi, yuhibbuna an tazhara rumu alal Farisa, su suna son Rumawa su yi rinjaye akan Farisa.
Sai rinja a kan.
Ana fahimta? Domin Farisawa ga danginsu can, su kuma musulmi ga danginsu nan. Ko an gane?
Na'am.
Na'am. To sai ya zamanto me yasa suke wannan? Li'annahum Ahlul kitabi, domin mi musulmi suke son sirrin jaye? Domin su ma'abuta littafi ne.
Na'am.
Fa zukira zalika li Abi Bakrin, sai aka ambata wannan ga Abubakar, ma'ana aka gaya masa. Fa zakarahu Abubakar li Rasulillah, sai Abubakar ya gaya ma manzan Allah ai ga halin da ake ciki. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce, amma innahum sayaglibun, amma su sayaglibuna, tabbas da sannu za su yi rinjaye. Fa zakarahu Abubakar lahum, sai Abubakar ya ambata musu. Fa qalu, suka ce, to ij'al bainana wa bainaka ujalan, mu sa jinga tsakaninmu da kai, in dai Rumawa su za su nasara, tunda can baya an taɓa yi ba su yi nasara ba, kenan kallon wancan sai sa mushrikai suka rudu, tunda can ma sun ci nasara, yanzu ma haka za a yi. Ko kun gane? To sai zamanto yanzu suka ce to ka sa mu sa jinga. Irin wannan a ce ni na sa kaza, kai ka sa kaza, wanda ya rinjaye shi zaya ci. To wannan ita ce maganar da malamai suke cewa ba ta da asali. Fa in zaharna kana lana kaza wa kaza, idan kuka rinjaye mu to kaza da kaza din naka ne. Wa in zahartum kana lakum kaza wa kaza, ma'ana idan muka yi rinjaye, in ji su mushrikai, wai in suka ci nasara to duk abin da aka aje da namu da naka sun zamanto namu. Amma wa in zahartum, in ku musulmi kuka yi rinjaye, kenan Rumawa suka yi rinjaye, to kana lakum kaza wa kaza, kenan kuna da kaza da kaza. Faja'ala ajalan 50 sinin, kenan sai suka sa ajali, aka sa lokaci. Kun fahimta? Kenan can ka sa ajali, mu sa ajali, ajalin waɗanda suka yi rinjaye to suke da ganye ko waɗanda shi kenan. To faja'ala ajala 50 sinina, sai suka sa ajalin da wannan lamari zai kasance shekara 5. Falam ya zaharu, to sai kawai zamanto ba su yi nasara ba. Su suwa?
Su mushrikai.
Su a'a. Fa zakara zalika Abubakar rasulullah, a'a, su Rumawa ba su yi nasara ba.
Allah.
Karo na farko ko?
Eh, na'am, na'am.
Karo na farko ba su yi nasara ba. To shikenan yanzu mi sai Abubakar ya gama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai ce ja'alta ila duni orahu qala ashara. Yace to yanzu ina ga ku sa shekarun wanda ba su kai 10 ba, shine bid isnin, daga shekara 3 zuwa 9, insha Allah cikin wannan lokacin za su yi nasara. Ana fahimta? Qala Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair ya ce albid'u ma duna al-ashr, in an ce bid shine abin da bai kai 10 ba. Summa zaharatu rumu ba'du, sannan bayan wannan sai Rumawa suka yi rinjaye. Qala ya ce to fa zalika qawluhu, Wannan shine waɗin Allah, alif lam mim, gulibatur rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sai galibun. Ai an rinjayi Rumawa a farkon al'amari, amma tabbas sayaglibuna, za su yi rinjaye fi bidi sinin. Kala Abdullahi bin Mas'ud, Ibn Mas'ud ya ce khamsun qad madaina. Kenan yanzu ya ce khamsun qad madaina, abubuwa guda biyar sun gabata: ad-dukhanu wal lizamu wal batashu wal qamaru wal rumu. In wal natakallama ala kalimati hadhihi al-aya al-karima, wal natakallam ala kalimati hadhihi al-aya al-karima. Kamar nan Abdullahi dan Mas'ud a wata ruwaya da ta zo cikin Bukhari da Muslim yana nuna waɗannan an lissafa su daga cikin alamomin tashin alkiyama. To shine ke cewa yanzu da waɗannan abubuwa guda biyar sun gabata. Mun ga dukhan, mun ga allizam, mun ga albatashu, mun ga alkamaru, ma'ana shine tsage wata, sannan kuma mun ga Rum. An fahimta? Kenan yana bayanin waɗannan abubuwan an zano su daga cikin abubuwan da za su iya zamantowa alama ce ta mi ta tashin alkiyama. Kuma wannan tuni ya riga ya gabata shekara 1000 ko da wasu abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala, to shine Imam Ibn Kasir ce fa qawluhu ta'ala alif lam mim gulibat rum qad takallama al-kalamu ala hurufil muqatta'a. Yace ya riga dai ya gabata bayani akan waɗannan huruful muqatta'a, kuraman baki baki. Al muqatta'a ai fi awail sura, huruf wanda suke zuwa yayyanke a farkon sura. Yace tun daga suratul Baqara bayani ya riga ya gabata. Wa amma rumu fahum min sulalati Isin bin Ishaq. Yace amma Rum ɗin nan, ya ce wasu jama'a ne daga tsatsan Isin bin Ishaq bin Ibrahim, wa hum abna'u ala bani Isra'il, mana ɗiya ne, dangi ne na bani Isra'il. Wa yuqalu lahum banul asfar, ana ce musu kuma banul asfar. Wa kanu ala dini al-Yunan, sun kasance akan addinin Yunan. Wal Yunan min sulalati Yafis, su kuma Yunan suna daga tsatsan Yafisu, Yafisu bin Nuh, ai abna'u ammi Turk, wanda ɗiyan ammi ne na Turkawa, na Turk. Wa kanu ya abuduna kawakiba, sun kasance suna bautar taurari. In as-sayyaratu saɓa, tarmamu waɗanda ake ce masayyara guda bakwai masu tahiya, to sun kasance su ne abin bautarsu. Wa yuqalu laha al-mutahayyira wa yusalluna ila al-qutb ash-shimali wa hum allazina assasu Dimishq. Kenan waɗannan mutanen su ne wanda suka zo suka assasa garin Dimishq, Sham kenan. Wa banau ma'abadaha wa fiha maharibun, ai suka gina wuraren bauta a nan. Wa fiha maharib, suna da wuraren abin nan maharib ɗin su, wurin ibada su, wurin sallar su, zaka ce ila jihati shimal, a ɓangaren gusum. Fakana Rum ala dinihim, Rumawa sun kasance bisa addinin su wancan dai da muka ambata na bautar taurari, ila an maba'ath Masih bi nahwi min 300 sana, ai har zuwa lokacin da aka aiko Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da tsawon kusan kamar ka ce shekara 300 suna bisa waccan bauta ta taurari, ta shirka kenan ko? Na'am. Wa kana man malaka Sham ma aljazira yuqalu lahu Qaisaru. Sai zamanto a wannan lokacin duk sarkin da yake mallaka Sham da wani yanki na Jaziratul Arab, to ana ce mai Kaisaru. Ma'ana kenan kamar suna ne na mi na masarauta din, kamar yadda munan muna da irin wannan ko a ce masarautar kaza, masarautar kaza, sai tana da wani suna wanda duk sarkin da ya zo da wannan suna ake ambatan shi. Fakana awwalu man dakhala fi dinin nasara min muluki Qustantiniya, sai zamanto farkon wanda ya shiga addinin Annabi Isa, ko kuka ce addinin Nasara, min muluku Qustantiniya, daga cikin sarakunan Qustantiniya, ai Qustus.
Ai Qustantinu bin Qustus. Wa ummuhu Maryamu Hilaniyatu ash-Shadaqaniyya min ardi Harrana, kanat tanassarat qablahu fada'atu ila diniha. Kunji kenan ita mahaifiyarsa ita ake ce ma Maryamu Hilaniyatu ash-Shadaqaniyya, ita kuma daga ƙasar Harrana take. Kanat qad tanassarat qablahu, kenan ta zamanto ita ta fara shiga addinin nasaranci kahin shi, sai ta kira shi zuwa addininta. Wa kana qabla zalika failasufan, gabano haka mutum failasufi ne, dan falsafa ne. Fataba'aha, kawai sai bita. Yuqalu taqiyatan, ana cewa a ya bita ne a matsayin taqiyya. Kun fahimta ai, kun san taqiyya ko? Wajtama'at bihin nasara, kenan wajtama'at bihin nasara wa tanazaru fi zamani ma'a Abdullahi bin Uray menene Aryus, واختلفوا اختلافا كثيرا منتشرا أي متشتتا لا ينضبط إلا أنه اتفق من جماعتهم 318 أسقفا، فوضعوا لقسطنطينية العقيدة وهي التي يسمونها الأمانة الكبيرة، وإنما هي الخيانة الحقيرة، ووضعوا له قوانين يعنون كسب الأحكام من تحريم والتحليل وغير ذلك مما يحتاجون إليه، وغيروا دين المسيح وزادوا فيه ونقصوا منه، وسلوا إلى المشرق واعتادوا عن السبت بالآدي وأبدوا السليب وأهل الخنزير واتخذوا أعيادا أحدثوها كعيد الصليب والقدس والقطاس وغير ذلك من البوائس والشآنين، وجعلوا له بابا وهو كبيرهم. Wannan yana bayanin yanda al'amarinsa ya kai tun daga farko ga da yanda suke har aka zo suka koma suka shiga addinin Nasara. Muna ji shi wannan asalin wannan sarki mahaifiyarsa ce ta shiga addinin Nasaranci, ta kira shi, shi ma sai ya bi ta, amma asalinsa failasufi ne. To wajtama'at bihin nasara, suka tattara nasara. Nan da an ce nasara ka gane mabiya Annabi Isa. Wa tanazaru fi zamanihi, kenan suka yi munazara a zamanin shi ma Abdullahi bini Aris, suka zo aka yi munazara, suka yi saɓani saɓani mai yawa. Malai ce muntashiran mutashattitan, saɓanin da ya wawwatsu ya ɗaiɗaitu, ya ce layan dabitu, ba ya ƙididdiguwa, ba iya lissahe shi, illa annahu ittafaqa min jama'atihim 318, sai dai sun yi ittifaqi daga mi jama'atihim, ai jama'atihim sun tattaru 318 usqufan. To daga nan fawada uli Qustuntiniyal aqida, sai suka azama ita wannan sarauta ta Qustantiniya, aka tsara mata aqidarta, wa hiya allati yusammunaha al-amana, wanda suke ambatanta da al-amanatul kabira, wa inna ma hiya al-khiyanatul haqira, amma a haƙiƙa kiyana ne, ha'inci ne. To daga nan sai suka aza waɗansu dokoki, suka aza wasu ƙa'idodi wanda suke nihi da su kasbul ahkami min taharimi wa tahlil, kamar wasu dokoki ne da suka tsara na su iya haramta abu kuma su iya halitta abu, da abin da ya kama da wannan na abin da suke buƙatuwa zuwa gare shi. Wa ghayyaru dinal masih, to daga nan sai suka canza addinin Annabi Isa daga yanda haƙiƙanin shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da addinin. Wa zadu fihi wa naqasu minhu, suka ƙara abin da suke so, suka rage abin da ba su so. Wa ahlul khinzira, suka halitta cin naman alade. Ba Annabi Isa ba ne zo da halaccin cin naman alade, a'a, su ne suka zo da wannan. Sannan wattakhazu a ayadan, kuma sai suka riƙi Waɗansu kwanuka na idodinsu ne, a ce wagga sallar kaza, wagga sallar kaza, duk wannan sallolin da ka kiristoci na yi ba Annabi Isa zo da su ba, su ne suka ƙirƙiri abinsu. Malam sai ya ce misalin idodin nasu ka idis salib, idi na giccewa, menene suke ce ma idin nasu wannan? Sannan wal qudusi wa qitasin wa gairu zalika, da wani wannan min al bawa'is wa sha'anin, na abubuwan da suka tsara na abubuwa waɗanda su ga sanan dai, wanda duk su ne suka tsara abinsu, ma anzalallahu biha min sultan. Wa ja'alu lahu baba, ai wannan abin nan suka sa mishi ƙofa babba, wa huwa kabiruhum, summa albatarika, summa almatarina, summa alasaqifa wal qasiqa, menene wal qasaqisa. Wannan duka suna abubuwa ne da suka kirkira na ibadodinsu na shehunansu. Ai wabtada rahabaniya, daga nan suka kirkiri ruhubananci. Wa bana lahum malikul kana'is wal ma'abid wa assasa al madinatul mansuba ilaihim wa hiya Qustantiniya. To daga nan duk suka yi abin da suka yi na kirkirar waɗansu ibadodi da gina waɗansu manyan-manyan cococi. Duk Annabi Isa ba shi ya zo da wannan ba. Da wuraren ibadodinsu suka assasa wani gari wanda ake nasabta shi zuwa shi wannan sarkin Qustantiniya. Kaga kenan gabaki ɗaya addinin an ɗauke shi an maida shi zuwa gawa ga shi wannan sarkin. Na'am, yuqalu innahu bana fi ayami 12,000 kanisa. Ana cewa a zamanin shi sai da suka gina 12,000 kanisa, kanisa 12,000 suka gina. Wa bana baitul lahami bisala sati maharib, suka gina baitul lahami, yana daga cikin manya-manyan abin gadinsu. Wa banat ummuhu, menene ummuhu alqamama, kenan suka gina ma uwar tashi ita da ta kawo masa shi, aka gina mata wani wuri da ake ce ma alqamama ko kuma alqumama. Wa ha'ula'i humul menene malakiyatu, ya'anuna alladhina hum ala dini malik. Kenan waɗannan duka ana ce musu malakiyatu, ma'ana suna bisa addinin wannan sarkin. Sun mahadasat ba'adahum yaqubiyya, sannan bayan waɗannan kuma sai aka ƙirƙiri wata ɗa'ifa ɗin, ko ka ce wata ƙungiya ta su kiristocin wadda ake ce ma yaqubiyya, atba'u Yaqub al-Iskaf, wanda su kuma mabiya ne ga Yaqub al-Iskaf. Summa Nastoriya ashabun Nustor wa hum firaqun wa tawa'if kathira. Kenan sai zamanto an rarraba addinin, ya koma yana bi ne ga sunayen waɗansu sarakuna, ga sunayen wasu abubuwa, kamar da yadda kaga an yi ɗariƙoƙi, a ce wagga ɗariƙa wane ce, wagga ɗariƙa wane ce, wagga ɗariƙa wane ce. Haka ne ko ba haka ba? To malam ya ce sai suka zo suka rarraba, aka rarraba addinin na Annabi Isa ya koma firak firak. Gashi dai an ɓata shi daga yadda Annabi Isa zo da shi, an ƙirƙiro bid'o'i an sa ciki, an ƙirƙiro abubuwa da yawa, aka koma shi kenan. Daga nan ne aka maida shi bisa bautar sali. Wannan katakan da kiristoci ke bauta ma, wai a ce Annabi Isa ne aka gici. Amma aslan Annabi Isa ba komai ya zo da shi ba illa musulunci. To su ne kun ji daga baya ga yanda ga yanda ga yanda al'amuran suka lalace, suka caccanza, suka rarraba ɗawa'if, ai ƙungiyoyi ɓangare-ɓangare, ɗariƙu-ɗariƙu da yawa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce innahum iftaraqu ala 72 firqa. Manzo Allah ya ce sun rabu zuwa kasuwa nawa? 72. Na'am. Wal gharadu annahum istamarru ala nasraniyya. Malai ce manuwarsu dai daga nan suka doge akan wannan addini na nasaranci. Ai kullama halaka kaisaru Khalafahu akharun. Duk lokacin da wani sarki ya halaka, Kaisar kenan, to kuma sai a sa wani a bayan shi, bayan hatta kana akhiruhum Hirqal, har zamanto na ƙarshen su shine sarki Hirqal. Wa kana min uqala'ir rijal, shi wannan Hirqal ɗin yana daga cikin mai hankaltan mutane. Wa min ahzamul muluk wa adahum wa abadahum ghauran wa aminane wa aqsahum ra'ayan, fatamallaka alaihim fi riyasati azima wa ubhiyatin kathira, fanawa'ahu Kisra maliku Furs wa maliku bilad ka Iraq wa Khurasan wa Rayahi wa jami'a bilad al-ajami, wa huwa Sabur zul aktab, wa kanat mamlakatuhu awsa'u min mamlakati Qaisar, wa lahu riyasatul ajami wa hamaqatu Furs, wa kanu majusan ya'buduna an-nara. To shikenan, shi wannan sarki Kaisar sai ka ce shi ne koko Hirkal shi ne ƙarshen sarakunan waccan daula ɗin zaka cewa, domin daula ce da suka assasa ƙarƙashin wancan sarki, ya zamanto ana tahowa, ana tahowa, ana tahowa har aka zo gare shi. To daga gare shi ne al'amura sai suka caccanza, abubuwa suka yi mi suka fara lalacewa a tsarinsu kenan, a lamarinsu kenan. Shi wannan sarki sai zamanto kamar akwai wani sakaci tare da shi, wanda ya jawo masu bautar wuta, ya sakan masu wani jagorancin da wasu abubuwa. To shi kenan ana nan ana nan har suka mamaye wannan daular tashi. To a ƙarshe kuma sai mi sai ga yaƙi ya tunkaro su. Na'am, ya zo daga Ikrima ƙala ce ba asa ilaihi nawabahu wa jaishuhu faqataluhu. Wal mashhur anna Kisra ghazahu bi nafsihi fi biladihi faqaruhu wa kasarahu wa qasarahu hatta lam yabqa ma'ahu siwa madinatu Qustantiniya. Kenan wancan sarakuna na Farisa da Rum sai zamanto a irin yadda al'amura suka dinga tahiya, suka hishi ƙarhin daula, suka hishi yawan garuruwa, suke mallaka bilad, manya-manyan garuruwa kamar Iraq wa Khurasan wa jami'a biladil ajam, da mafi baki ɗayan garuruwan ajamawa, to duka suna ƙarƙashinsu. Wannan sarkin kawo huwa shine Sabur Zul Aktab. Ma'ana wa kanat mamlakatuhu, sai zamanto masarautar shi ausa'u min mamlakati Qaisar, ta yawa, ta yawan jama'a daga mamlakar wa Kaisar wancan nawa na kiristocin can. Sai zamanto wa lahu riyasatun ajami wa hamaqatul furs wa kanu majusan, su kau sun zamanto majusawa ne su waɗancan, ya abudunan nara, wuta ce suke bauta ma. To wata ruwaya ta zo daga Ikrima ƙale ce ba sa ilaihi nawabahu wa jaishu, ya tura na'ibinsa tare da runduna, faƙataluhu, suka je suka yaƙi sarki Kaisar. Amma malai ce wal mashhur, abinda ke shahararren magana, anna Kisra, shi wancan sarki na Farisa Kisra, ghazahu bi nafsi, a da kan shi ne yazo ya yaƙi Kaisar fi biladihi, a cikin garuruwansa, faqaharahu, sai ya rinjaye shi, wa kasarahu, ya kassara mulkinsa, wa kasarahu, ya tawaye shi, hatta lam yabqa ma'ahu, sai da ya zamanto ƙalƙashin sarki Kaisar wancan dai ba abin da ya yi ragowa gare shi na cikin garuruwansa sai Kustantiniya kawai. Wancan asalin, kuna tuna Kustantiniya shine garin da suka gina, aka nasabta shi zuwa ga wancan asalin wancan sarkin. Sai zamanto sai Kustantiniya ta yi saura. Fahasaruhu biha muddatan ɗawila, ya zo kawai ya tsare su, ya gewaye su a cikin wannan garin tsawon zamani, hatta daqat alaihi, har ya zamanto sun samu matsuwa, an tsare su, ba shiga ba hita, ba a shiga da abinci, ba a komi.
To al'amari ya masu kunci. Wa kanatin nasara tu'azzimuhu ta'aziman za'idan, shi kau ya zamanto shi wannan su kiristoci zaka ce nasara suna girmama shi girmamawa wadda ta wuce iyaka. Walam yaqdir Kisra ala fatihi bilad, to Kisra duk da tsaron da ya musu bai samu nasara ba ne ya buɗe wannan garin nasu. Me ya jawo? Me yasa bai samu dama ba na cin nasara gare su? Bai samu dama ba ne ya shiga garin. Menene yasa? Ba wanda ya fahimci wani abu. Sun haɗa kansu. Su mabiyan suna mashi wannan sarkin nasu ɗa'a. Shi yasa wannan dalili ne na ba za a ci nasara ga dukkan daula ko wata jama'a wadda take da haɗin kai, wadda ba ta yarda ba ta tsage bango ya tsage kadangare ya shiga. Duk wata daula da kaga an ci nasara a kanta ko wata ƙasa, to gurɓatattu aka samu cikin 'yan ƙasai.
Gaskiya.
Kun fahimta? Wasu aka samu gurɓatattu aka ƙwaƙwale masu tunaninsu, suka yarda, suka yi mi, suka ba da dama. Domin kamar yadda Bahaushe yake cewa da ɗan gari ake cin gari, kuma sai bango ya tsage ƙadangare ke samun, in kwa bai tsage ba. To kaga wannan, ku riƙe wannan, kun ga wannan tarihin tun gabanin musulunci aka yi shi, tun gabanin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya zamanto kuna ji cewa wakanat menene, wakanat nasara, su nasarawa tu'azzimuhu, suna girmama sarkin nasu ta'aziman, girmamawa za'idan, wadda girmamawa da ƙari ma. Da haka walam yaqdir Kisra ala fatihi baladi, da haka Kisra duk abin da yayi bai samu dama ne ya buɗe garin nasu ba. Ko kun fahimta? Da haka ya kuma 'yan Nijar ku haɗa kanku. Idan kuka riƙe to wani abu ba zai faɗo a cikin ku ba, da ikon Allah za ku ci nasara. Amma in kuka tsage sai ƙadangaru su shiga, sai al'amari ya lalace. Duk inda jama'a take, tun daga ƙasa, tun daga daula, tun daga duk wani kwamati da ka sani, duk wata ƙungiya da ka sani, in dai kuna da haɗin kai, kuna da biyayya ga shugabanku, to wata ɓanna ba za ta shigo ba. Amma in ya zamanto babu wannan, to shikenan sai ku saki mi, sai ku ba da dama. Malam ya ce wala amkanahu zalika li hasanatiha, ai bai samu dawon wannan ba saboda tsaro da sun tsare garin, sun tsare, bai samu damar shiga ba. Li'anna nisfa min nahiyatil barri, domin ɓangaren ita wannan Qustantiniya ɓangaren ta yana abin nan ne wajen mine ne, sarari ne. In ka ce sarari kamar ka ce hili ne haka, an fahimta? To wannan ɓangaren sai suka tsare shi. Wa nisfu hal akhar, rabin kuma ita wannan gari Qustantiniya min nahiyatil bahar, ɓangaren kuma teku ne. Fakanat ta'atihim miratu wal midadu min hunalik, to ta can ne idan suna buƙatar ƙarin soji da wane ne, ta nan ne suke ake biwa da su. Falamma talal amru, yayin da al'amari ya tsawaita, dabbara qaisaru makidatan wa ra'ayin fi nafsi wa khadi'atan. Kuna ji? Yanzu sai shi wannan sarki Kaisar da ya ga dai abin ya ƙi ya ƙi canyewa, sai ya shirya wata makida, ma'ana ka ce wata dubara. Dama an ce shi yaƙi ɗan dubara ne. Ya tsara, ya sa wani abin nan cikin kansa. Faɗalaba min Kisra, sai ya nema daga mi, daga Kisra, an yi ƙuli'a min biladihi ala malin salihu alaihi. Ya ce to abinda dai tunda al'amarin nan ya kai haka, sai ya nemi wancan sarki na mushrikai Muna bayanin su kamar su ne musulmi, ko su ne ma musulmi kahin mi dida dai abin da suke da shi na gurɓata addinin na Annabi Isa, kamar su ne ke da addini na Allah. Sai ya nema ga wancan sarki shugaban mushrikai, ya ce to yanzu abin da ke da kwai a yi sulhu, mu yi sulhu. Ya ce za mu yi sulhu a kan wata dukiya da za mu baka. Wa yashtaritu alaihi, amma sai ya sharɗanta mai wani sharɗi, za a yi wannan, sai ya sharɗanta mai wani sharɗi, ya ce ma sha'a, ka diba ka gani. Fa ajabahu ila zalika, sai ya amsa mai. Wa talaba minhu amwalan aziman, sai ya nema da gare cewa to za su bashi wata dukiya mai yawa wadda la yaqdiru alaiha ahadun min muluki duniya. Ya nemi to mun ji za a yi sulhu, amma za ku bani wani abu na dukiya wanda a lokacin mala ya ce ba wani sarki daga cikin sarakunan duniya, domin dama waɗannan su ne sarakuna manya, Farisa da Rum, tun duniya tana zana lahiya, ko ka ce tun duniya su ne manya-manyan dauloli. To kuma sai shi sarki daula ta Farisa sai ya nema ga wannan daula ta musulmi, za mu ce ta waɗannan nasara, su ba shi wani abu na dukiya wanda ba su iya bada shi. Ba wani sarki na duniya a lokacin da yake da wannan, min zahabin wa jauharin wa aqamish wa aqamishatin wa jawar wa khuddam wa asnafu kasira. Fatawa'ahu Qaisaru wa awhamahu anna indahu jami'a ma talaba. Da ya nema yana so su bashi, a bashi zinariya, a bashi azurfa, a bashi tufafi, a bashi wane ne da bayi da nau'o'i daban-daban na dukiya. Fatatawa aku, sai ce na yarda. Shi wannan sarkin nasuwa na nasara a lokacin sai ce na yarda da wannan sharɗin da ka aza. Kenan ya aza mai sharaɗi, ya ce to na yarda. Ya mai ɗa akan wannan. Ai wa auhamahu anna indahu jami'a ma talaba, sai ya nuna mai kamar duk abin da yake tambaya ɗin nan muna da shi. Bai nuna mishi ba mi babu, sai ya nuna mai akwai. Dai in ya nuna babu, ai ya ba su dama kenan. Da ya nuna mai akwai shi kenan. Wastaqalla aqalahu, ya woyintar da hankalin shi, wannan ba ya da hankali, amma mu nuna mishi mun yarda. Ai lamma talaba minhu ma talaba, yayin da ya nemi abin da ya nema gare shi, wala wushta ma'a huwa wa iyahu la ajazat qudratuhu ma an jam'i menene ushrihi, kai da zai nemi da dukkan daular tashi da sauran jama'a shi duka su tattara, ba su iya tattara ɗayan goman abin da shi wannan sarkin ya nema, wanda shine sharɗin na ya ƙyale su. Ko kun fahimta? Wasu ala Kisra, sai Kisra ya tambaye shi an yi makinahu min al-khuruj, to ya ba shi dama muna daga wannan garin da ya zo ya tsare su, ya ba su dama su hita su ta yi Sham domin su je su tattara mishi ne dukiyar da za su tattara mishi. Ya bar shi su hita, ya hita cikin ƙasar shi, ya je ya tattara dukiya wanda za su ba su. Kenan ya nemi ya bar su hita daga biladin Sham wa ƙalimu mamlaka, sai shiga cikin Sham da sauran garuruwa. Lisa'ai fi tahsili zalika min az-zakhairihi wa hawasilihi wa dafa'inihi. Eh, ba su dama, ya ce to kutai. Kenan za su je su tattara duk abin da ya nema din. Kawai sai suka ba shi dama. Sai mi fa atlaqa sarahahu falamma azama Qaisaru, ai yayin da shi Kaisar yayi niyya alal khuruj daga hitamin Madinatu Qustantiniya, daga garin Qustantiniya, jama'a ahla millatihi, sai tattara mutanen aqidar shi, mutanen da suke bisa addinin shi. Wa qala, ce musu inni kharijun fi amri, ku gane za ni hita ne cin wani al'amari, qad abbar minane abbaratmuhu fi jundin qad ayatuhu fi jaysh. Yace zan hita ne cin wani al'amari daga wannan abin da suka tsara mamu na rundunarsu game da mi, wanda rundunarmu ba ta iya musu.
Fa in raja'atu ilaikum, in na dawo zuwa gare ku qabla al-hawl, gabanin shekara, to fa ana malikukum, ni ne sarkinku. Za ni hita, zan yi hita, amma ga sharɗi, in kuka ga na hita, domin hitar da zami, haɗuwar da zami da rundunan nan ba ɗaya bace da rundunan mu, ta yi ƙarfin rundunan mu. Amma in muka hita, in kuka ga na dawo kahin shekara guda, to ina nan bisa mulki na, ni ne sarki. Wa in lam arji ilaikum qablaha fa antum bil khiyar. In ka kuka ban dawo ba, to kuna da zaɓi, ku zaɓi shugaba ku naɗa. Kuna fahimta? In shi itum istamartum ala bai'ati, yanzu na ba ku zaɓi. In kuma kun ga dama, in shekarar ta cika ban dawo ba, za ku zanna bisa yarda ni ne shugabanku kuma mu baya akan wannan. To wa in shi'tum, in kuma kun ga dama, wallaitum alaikum gairi, ku naɗa wani koma bayan ni, ku naɗa wani wanda ba ni ba. Kuna ji? To shikenan. Sai kawai mi fa ajabu, suka amsa mai, bi annaka malikuna ma dumtu hayyan. Suka ce a'a, kana nan sarkinmu matuƙar kana rayi, ka je duk inda zaka tahiya. Walau ghibta asharata a awam, ko da zaka kai shekara 10 ba kanan, to kai dai ne sarkinmu. Falamma kharaja min al-Qustantiniya, yayin da ya ta daga Qustantiniya, kharaja jaridatan fi jayshin mutawassit haza wa Kisra mukhayyamun ala Qustantiniya yantaziruhu liyarji'a. Farakiba Qaisaru min fawrihi wa sara musri'an hatta intaha ila bilad Farisa, fa'asa biladiha qatalan lirjaliha wa man biha man muqatilatan awwalan fa awwalan, ولم يزل يقتل حتى انتهى إلى مدائن وهي كرسي مملكة كسرى، فقتل من بها وأخذ جميع حواسله وأمواله وأسرى نساءه وحريمه وحلق رأس والده وركبه على حمار وبعث معه من الأساورة من قومه في منين في غاية الحون والذل، وكتب إلى كسرى يقول: هذا ما طلبت فخذه. فلما بلغ ذلك كسرى أخذه من الغم ما لا يحصيه إلا الله تعالى، واشتد حنقه على بلد فجد في حصارها بكل ممكن، فلم يقدر على ذلك. فلما عجز ركب ليأخذ عليه الطريق من حضانة جيحون التي لا سبيل لقيصر إلى قسطنطينية إلا منها. فلما علم قيصر بذلك احتال بحيلة عظيمة لم يسق إليها، وهو أنه أرصد جنده وحواسله التي معه عند فم المخاضمة، وركب في بعض الجيش وأمر gashi nan dai bayanin yana da yawa. Kulasar zance, yanzu sarki Kisra ba hita ba, da ya hita yayi? Kawai sai ya nihi garin wannan sarkin da ke nan tsare da garin shi, ya je ya kama mutanen garin, ya dinga yaƙin su, ya dinga yaƙin mutanen garin, ya dinga yaƙin su, sai da ya galaba a kansu, sai da ya kai garin shi, ya kai inda abu gaɗin shi take, masarautar shi, ya yaƙi waɗanda wanda aka bari shine sarkin yana tsare ma wancan ko, ya kashe shi, ya haye sarautai, ya tattara dukiyar mutanen da wane ne, aka kama ɗiyansu da matansu duk a matsayin bayi. To sannan sai ya aika ma wancan sarki, ce to ga abin da ka nema in tattara maka nan, gashi nan na tattara mu. To a wannan lokacin shi kuma wancan sarki mushirki sai ran shi ya ɓaci, ya shiga cikin damuwa, ya rasa to mi ma zai. Ana fahimta? To shikenan kuma sai ya shirya wani abin nan daga cikin waɗanda ya kama da matan shi da ɗiyan shi, aka kama ɗan shi sarkin, aka aske mai kai, aka maida shi bawa, ya aza shi bisa jakki, ya aika shi, ya ce to a kai shi wurin baban shi. Ya maida mutanen shi ƙasƙantattu, wulaƙantattu, ya maida su baya. To wannan shine a ƙarshe kun ji yadda wannan al'amari ya kasance. To shine bayan an yi wannan yaƙin can baya sun rinjaye su, To shine yanzu kuma daga baya Allah maɗaukaki ya ba su rinjaye a kansu. An fahimta? Akwai sauran zance, amma na takaita shi ne saboda na ga labarin ya tahi da yawa. Na'am, ana fahimta? To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gulibatur rumi fi adnal ardu min ba'di galabihim sayaglibuna. Allah ya ce fi bid'i sinin lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Sai Allah ya ce wa yawma idin, ai a wannan ranai yafrahul mu'minuna, mu'minai za su yi farin ciki, ko mu'minai suna farin ciki bi nasrillahi, da taimakon Allah, ai lirrumi ashabi qaisari maliki shami, da nasara da Allah ya ba Kaisar, wancan sarkin Sham, ala Faris, akan Faris, ai ashabi Kisra, mutanen Kisra ko wa humul majus. Wa kanat nusratu Rum ala Farisa yawma waqatil Badr, kuma sai aka yi daidai ranar da Rumawa suka ci wannan nasara ga waɗancan Farisawa, kuma wannan ranar dai ne musulmi suka ci nasara akan mushrikan Makka. Kun gane? Kenan an yi Badar biyu, ga waccan Badar can tsakanin suwa Farisawa da Rumawa, a ran nan aka karya Daular Farisa masu bautar wuta, waɗanda abokanan abin nan ne da su da suwa da su da mushrikai, su ma mushrikan kuma a wannan ranai kuma manzon Allah ya ci nasara a kansu. Ranar Badar aka kashe manya-manyan kafirai, aka kame na kamewa.
Allah gaba ɗaya ranar suna cikin
Kaga nan mu'minai gabaki ɗaya sun ci nasara. Ko kun fahimta? Na'am. To shine Allah subhanahu wata'ala yake bayani wannan.
gida da daji.
Na'am, waɗansu malamai suka ce a'a, wa qala akharun, wasu suka ce a'a, bal kana nasrur rumi ala Farisa, a'a, ranar da Rumawa suka ci nasara akan Farisa amul Hudaybiya ce, shekarar da aka yi sulhun Hudaybiya. Duk dai inda ta kaya mu'minai ne sun yi nasara ko. Wa wajjaha ba'dhum hadha alqawl, waɗansu sun wajjaha wannan magana bi anna Qaisara kana qad menene nazara la in azharahu Allah bi Kisra la yamshiyanna min Hims ila Iliya wa huwa Baitul Maqdis. Ya ɗauki alƙawali shi ko in suka ci nasara to ga abin da za su yi. Shi sarkin Kisra, waɗannan malikin Rum, ya yi alƙawali in dai Allah ta'ala ba su nasara a kan Kisra, ai la in azfarahu Allah bi Kisra, idan Allah Maɗaukaki ya ba cin nasara ga Kisra, la yamshiyanna min Hims ila Iliya, zai yi tahiya ƙasa tun daga Hims har zuwa Iliya, ai Baitul Maqdis. Zai yi wannan ne shukuran lillahi ta'ala, saboda godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa fa'ala zalika, kuma ya aikata wannan. Falamma balaga Baitul Maqdis, yayin da ya kai Baitul Maqdis, lam yakhruj minhu, bai hita ba, hatta wafahu kitabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai da mi littafin manzan Allah ya je mashi, ma'ana wasiƙan manzan Allah, allazi ba'atha ma'a Dihiya bin Khalifa, wanda manzan Allah ya tura wannan a kai mai, aka ba Dihiya bin Khalifa ya kai mashi. Fa tahu Dihiya li azimi Busra, in fada fa'ahu azimu Busra ila Kaisar. Kenan shi Dihiya sai je kaita izuwa sarkin Busra, shi kuma ya miƙa ta izuwa shi Kaisar ɗin. Falamma wasala ilaihi, yayin da wannan wasiƙa ta kai mai ta manzan Allah, sa'ala min na'am man bishami min arabil Hijaz, sai ce a ta binciko mai wane Larabawa ke da kwai daga cikin Larabawan ƙasar Larabawa, ma'ana a nemo mai mutanen wannan yankin inda wannan manzan yake, inda wake ne yake, inda annabi Muhammad, tunda takarda ta je mai min Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila wani, to shine ya ce a nemo mai domin ya ƙara samun mi bayani. Fa uhdira lahu Abu Sufyana. To kau sai aka yi sa'a, dama mutanen Makka 'yan kasuwa ne, suna zuwa ina? Suna zuwa Sham. Sai aka yi katari kau su Abu Sufyana sun zo Sham. Sai aka kira Abu Sufyan Sakhar bin Harb al-Umawi, aka kira shi fi jama'atin, cin wata jama'a min kibar Quraish, tare da manya-manyan Qurayshawa, wa kanu bi Gaza.
Lokaci ya ƙare.
Na'am, su kuma sun kasance a Gaza. Faji abim, sai aka zo da su. Fajalasu bai dai, sai ya aje su gaba gare shi. Ana fahimta? Yanzu mu yake so yi? Bincike yake so yayi game da haƙiƙanin wane ne manzan Allah, yaya al'amari, yaya ne, menene gaskiyar zancen shi, yaya ne da a washe take.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma lokaci yayi, a tsaya nan? To a kana je da minti 6 aka ƙara. To za mu tsaya nan. Kuma na yi ta gudu wa jama'a kun dan dai mu samu mu ƙare. To shikenan, sai mu tsaya nan. Wannan hadisa ɗin ta kiran Abu Sufyan, in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ida ta, sai mu shiga karatu. Dan abin da ya saura kaɗan ne, yana da kyau mu ji wannan labarin da shi makoma wannan sarkin, yaya ya mu musulunci, yaya al'amarin shi ya kasance. Allah ka fahimtar da mu. Sai mu tsaya nan. Abin da muka karanta daidai, Allah subhanahu wata'ala ka ba mu lada a kansa. Inda muka yi kurakurai, Allah ka gafarta mu, ka nuna mu don gaban gyara.